Assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan cikin wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban laƙani, mun zo muku da babban sirri mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Kuma matan aure, wannan sirri naku ne. Duk mace da take da miji tana ta neman sirri na mallakar miji. To ga sirrin mallakar miji mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk mace matar aure da take so za ta mallake mijinta saboda waƴansu dalilai nata. Insha Allahu ga sirrin mallaka. Saboda wata macen za ka samu tana tare da mijinta, amma mijin nan nata baya kyautata mata, baya wani kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. Idan ta tambaye shi abu ma baya ba ta, duk abin da ta nema a wajensa sai ya ƙi ya ba ta. Ita kuma tana ta so ta samu sirrin mallaka domin ta ga ta mallake shi. Saboda wata macen ma za ka samu mijin nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kyautata wa matar tasa, baya wani ɗaukan ɗawainiyoyinta. Ko da ta tambaye shi abu ma sai ya ƙi ya ba ta, duk abin da ta nema a wajensa sai ya ƙi bayarwa. Amma kuma zai iya fita waje ya je ya taya waƴansu kyaututtuka a waje. Ya ƙyale matarsa kuma ba wani kyautatawa. Ko kuma kina da miji ne kuna ta zaune, daga baya ko dan ya ƙara aure, gabaki ɗaya sai yake jujjuya miki baya. Ra'ayinsa yakan ya koma kan wannan amaryar, ke kuma yake ta biris da ke, baya wani kula ki. Insha Allah in har kin yi amfani da wannan sirri, to za ki mallaki mijinki, zai ja ki a jiki insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su masu amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a mar wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allahu. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan dai sirri ne na mallakar miji mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk mace matar aure da take da miji amma kuma mijinta baya kyautata mata, baya wani kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. Idan ta tambaye shi abu ma sai ya ƙi ba ta, duk abin da ta nema a wajensa sai ya ƙi ya ba ta. Ita kuma tana ta so ta samu sirrin mallaka, ta yi amfani da wannan sirri domin ta ga ta mallake mijin nan nata. To insha Allah in har kin yi amfani da wannan sirrin mallakar, to za ki mallake mijinki, zai riƙa kyautata miki, zai riƙa miki dukkan abin da kike so, sannan kuma duk abin da kika tambaye shi da abin da kika nema a wajensa zai ba ki ba tare da wani gardama ba insha Allahu ta'ala. Kuma in kin yi amfani da wannan sirrin mallakar, mijinki zai ja ki a jiki insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar miji ne mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar, duk mace matar aure da take so ta mallake mijinta don ya riƙa kyautata mata, ya riƙa mata dukkan abin da take so. To da farko mace za ta samu farar takarda, za ta samo tawada, sai ta nemo itace na lalle. To kamar yadda kika ga an rubuta ɗin nan, haka za ki rubuta. To za ki saka sunanki a sama, sai ki saka sunan mijin naki a ƙasa. Za ki sa sunanki a sama, sunan mijin naki a ƙasa. To bayan kin rubuta a jikin farar takarda, sai ki naɗe wannan takarda sai ta zama laya. To sai ki ajiye ta. Idan kika ajiye ta, to za ki bari idan 12n dare ya yi sai ki tashi sai ki yi alwala. Idan kin yi alwala, sai ki zo ki yi sallar nafila raka'a biyu.
Bayan kin yi sallama sai ki istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Wannan layar sai ki ɗauko ta, sai ki ɗaura ta a saman carbinki. To sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wurdin innahu ala raja'ihi laqadir, innahu ala raja'ihi laqadir." Da niyyar Allah ka mallaka mun mijina wane. Allah ka karkato da hankalinsa kaina. Allah ka sa ya riƙa kyautata min. Allah ka sa ya riƙa min dukkan abin da nake so da abin da na nema a wajensu, kuma Allah ka sa ya bani ba tare da wani gardama ba. To ana yin wuridin innahu ala raja'ihi laqadir ne 3,000 tsawon kwana 11. A rana ta 12 za ki samu zakaru manya guda uku, sai ki yanka, sai ki sadaka. Ita kuma wannan layar za ki je murhu inda ake dafa abinci sai ki ƙona ta. Insha Allah 'yan uwa, bisalam.